Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Chatting. Babi na 5. Tashi ya daga inda yake ya zo ya tsuguna a gabanta. Yatsan shi manuniya ya saka yana share mata hawayen da ke gudana a idaniyarta. Yana girgiza mata kai alamun ta daina kukan baya so. Ya ce, "Amin Habibati." Yana faɗin haka sai da ta ji zuciyarta ta buga, domin Jalal ne ya faɗo mata a rai. Wannan kalmar yana yawan gaya mata ita. Sai dai bata ce komai ba, kawai ta bar abin a ranta. Bashir ya kama hannunta ya ce, "Tashi mu je, suna jiran mu." Bedroom ɗinta ta shiga ta ɗauko mayafi, sannan suka tafi gidan Malam Sidi. Tunda suka shiga soron gidan take jin wani irin yanayi a jikinta, wanda sam baya mata daɗi. Ga wani irin sarawa da kanta yake yi kamar zai rabe biyu. Ta daure dai bata ce komai ba, har suka shiga ɗakin da Malam Sidi yake yin aiki a ciki. Yuuu ta ji wani juwa na ɗibar ta. Ta kwantar da kanta a kafaɗar Yusuf ta riƙe shi gam don nema take yi ta faɗi a wajen. Riƙo ta yayi yana cewa, "Habibati, me ya faru, lafiya dai?" Malam Sidi ya yi murmushi ya ce, "Zaunar da ita kawai." Aka zaunar da ita a gefe. Kafin ka ce meye wannan idanuwanta sun fara canza kala, kamanninta ma sun canza, ta fara ɗashewa, jikin ya dawo tamkar babu jini a jiki. Malam Sidi ya kalle ta ya ce, "To barka da isowa, ya aka yi?" Minal ta galla masa harara sannan ta fara magana cikin wata irin murya mai firgita rayuwar mai saurare. Muryoyi sun kai guda biyar a cikin magana ɗaya. Ta ce masa, "Malam Sidi, kana shigar min hanci da ƙudundune, kuma idan na tashi fyato ka ba za ka ji daɗin lamarin ba." Malam Sidi ya ce, "Babu abin da ka isa ka yi min, sai wanda Allah ya hukunta zai same ni. Me kake so da yarinyar nan kake takura mata haka?" "Babu ruwanka, wannan family issues ne tsakanina da iyalina." Malam Sidi ya ce, "Wace ce iyalin taka?" "Minal," ya faɗa da kakkausar murya. "Muna zaman mu lafiya da masoyiyata kuka zo kuka shiga tsakaninmu, kuka takura mana har sai da kuka yi mata aure akan auren da take da shi. Wani irin kafirci ne wannan? Kai kuma natacce," ya faɗa yana nuna Bashir da yatsa. "Wallahi ka saurari abin da zai biyo baya. Ka bar ganin na ɗaga maka ƙafa kwana biyu har ka samu dama ka taɓa min ita. To wallahi sai ka yi nadamar auren matata da ka yi. Sai ka yi nadamar taɓa ta da ka yi. Dama albarkacin waɗannan tsofin ka ci." Ya nuna Baba Malam da Malam Sidi. Malam Sidi ya ce, "Ya isa haka, ba surutu muke buƙata daga wajenka ba, so muke yi ka rabu da yaran nan su sarara, idan kuma wani abin ta yi maka to sai ka sanar da mu a san abin yi, amma ka sako ta a gaba, kana zaluntar ta haka, ai abin ya yi yawa." "Ba ta yi min komai ba, kawai ƙauna ce nake mata wacce babu wani mahaluƙi da yake ƙaunar ta fiye da ni. Tun daga lokacin da ta fara chatting na ji duk duniya ita nake ƙauna, don ganin yadda take raba dare tana hira da wannan mayen cikin nishaɗi da ƙauna. Hakan ne ya burge ni har na ji ni ma ina son na samu wannan ƙauna da kulawar daga gare ta. Tana raba dare tana chatting, sannan idan ta gama ba ta son yin addu'a, haka take kwanciyarta. Wani lokacin ma tana chatting ɗin barci yake ɗauke ta, sai dai idan ta tashi da asuba ta kashe data ɗinta. Sannan babban abin da ya ƙara janyo hankalina gare ta shine sex chat da take yi da ni, wanda ba ta san ko ni wane ne ba. Wannan sex chat ɗin ya ja hankalina sosai gare ta, domin duk sanda muke yi sai na ji ina sha'awar kasancewa da ita. Daga nan na fara yi mata magana a chat ɗin da wata namba. Sannu a hankali na fara cusa mata ƙaunata a zuciyarta, har ya zo ta aminta da ni gaba ɗaya ta sake min ragamar rayuwarta. Ya zamana duk lokacin da nake da sha'awar ta zan zo gare ta kuma za mu biya ma juna buƙata ko a mafarki ko a zahiri. Haka idan ma sex chat ɗin ne za mu raba dare muna yi, ba tare da ta san ni ne ba. Na riga na saba da ita, na ɗanɗani zumarta, wanda ban taɓa ganin macen da take bani satisfaction kamar ta ba. Ko sex chat ɗin kawai muka yi ina samun satisfaction, balle kuma a ce na kusance ta. Kawai kuma yanzu sai a ce wai in rabu da ita? Gaskiya wannan wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kai yanzu aka ce maka ka rabu da matarka haka kawai, ai na san ba za ka yarda ba, kuma za ka yi yaƙi har sai inda ƙarfinka ya ƙare. Don haka ni ma yaƙi da ku yanzu muka fara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kaɗai abin da Umma take furtawa. Nan da nan idanuwanta suka fara kwararar da wasu zafafan hawaye na ɗacin rashin tilan ɗiyar tata. Abba ya ce, "Haƙuri zaki Mairo, kullu nafsin za'iqatul maut." Ta ce, "Haka ne Abba, Allah ka ji ƙan Minal."
Ka yi mata rahama, ka sa mutuwa ta zama hutu a gare ta. Wannan yarinya ta sha wahala a rayuwarta, Allah ka sa ya zamo hanyar kankarewar zunubanta. Abba ya ce, ai ba kuka za ki mata ba, addu'a za ki mata. Ita ce kaɗai soyayyar da za ki nuna mata a yanzu. Ki ɗauko hijabinki mu je gidan. Umma ta tashi ta ɗauko hijab suka fito. Sai da suka fara tsayawa ɗakin Yusuf suka tashe shi sannan suka wuce. Zuciyoyinsu cike da alhinin mutuwar. Umma dai ta kasa daina kukan har suka isa gidan Bashir ɗin. Kai tsaye ɗakin Minal Umma ta shiga, ta ganta a hannun Bashir ya rungume ta yana ta faman surutai. Daga gani ma ka san bai san abin da yake faɗi ba. Yana ganin su Umma ya fara cewa, Umma, Minal ɗina, ta Umma Minal ta mutu ta bar ni. Umma, me yasa ba mu mutu tare ba ta tafi ta bar ni? Kuka yake yi mai tsuma zuciya wanda hakan ya taso wa da Umma nata sabon kukan. Baba Malam da Malam Sidi su ma sun tausaya musu sosai, don Baba Malam shi ma sai da ya zub da ƙwallar tausayi. Haka Abba ya kira dangi na kusa ya sanar da su. Tun a daren wasu suka fara zuwa gidan aka ɗauki gawar Minal aka kai ta gidan Umma. Umma da wasu ƙannenta ne suka haɗu suka yi wa gawar wanka aka mata sutura. Lokacin da aka gama wankan a lokacin ne aka yi kiran sallar asuba. Maza suka tafi masallacin inda matan kuma suka yi tasu a cikin gida. Suna masu nema wa Minal rahamar Ubangiji. Ƙarfe 7 na safe aka nemo masu haƙar kabari aka je aka yi haka. Aka fito da gawar ƙofar gida aka sallace ta. Sannan aka ɗauke ta domin kai ta gidanta na gaskiya. Bashir da ke gefe ya hango ƙafar Minal na motsi. Ya ce, ku tsaya kar ku tafi, bata mutu ba, na ga ta yi motsi. Kowa ya buris da shi don an kula kamar ya fara zautuwa ne. Ganin haka sai ya yi kukan kura ya fara ƙoƙarin hana su tafiya da ita yana faɗin, ku sauke mun matata, wallahi bata mutu ba, na ga ta yi motsi. Abba ne ya riƙe shi ya janye shi gefe ya ce masa, a wuce da ita. Ya dubi Bashir cikin tausayawa ya ce, yanzu Bashir ba za ka yi haƙuri da hukuncin Ubangiji ba?
Ba za ka yarda da ƙaddara ba? Kar fa ka manta dole ne duk wata rai sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kamar wasa aka ji makara tana motsi sosai. Ai mutanen da suka ɗauke ta wurgi suka yi da ita, kowa ya ta kansa ciki har da Yusuf. Abba kuwa baki ya saki yana kallon ikon Allah. A ranshi kuma yana ayyana dama dai zancen Bashir ya zamo gaskiya. Bashir kuwa ganin haka ya sa ya yi azamar zuwa wajenta yana kiran, jama'a a taimaka a kwance mata fuska kar ta mutu. Amma babu wanda ya kula shi. Da ƙyar ya samu ya farke likkafanin ta wajen fuskarta ya cire mata audugar da aka rufe mata hanci da shi. Yana cire audugar ta sauke wata nannauyar ajiyar numfashi. Yana ganin haka ya ce, sannu Habibatai, ashe baki mutu ba. Ta buɗe idonta a hankali ta kalle shi sannan ta mayar ta rufe su. Ya fara jijjiga ta yana buɗe idonta kar ta mutu ta bar shi. Abba da ya ga haka sai ya ƙaraso wajensu ya ce masa ya ɗauke ta a shigar da ita ciki. Cikin gidan ya kinkime ta ya sauke ta tsakar gida, sannan ya ratsa mutane ya shiga har ƙuryar ɗakin Umma. Ya kamo hannunta yana faɗin, Umma na ki zo mu je ki gani, Minal ɗina bata mutu ba. Umma ta fisge hannunta ta ce, Bashir ba za ka iya karɓar ƙaddara ba ne? Ina imaninka yake? Ni ma da na haifi Minal na haƙura da ita, don Minal ta mutu kuma ba za ta dawo ba. Ka saka wannan a cikin ƙwaƙwalwarka. Sake kamo hannunta ya ce, wallahi ki zo ki gani tana waje bata mutu ba. Wannan karon bata yi mishi musu ba ta bi shi har inda ya ajiye Minal. Jama'a sun kewaye ta. Ya ce, Umma ki duba ki gani bugun zuciyarta ya dawo. Umma ta sunkuya a hankali kamar tana tsoron kada Minal ta kama ta, ta kare kunnenta a ƙirjinta. Ji ta yi zuciyarta na bugawa, amma kuma beat ɗin is very low. Don haka sai Anty Jamila ƙanwar Umma ta ce wa Bashir ya je maza ya samu mai taxi a kai ta asibiti. A sukwane Bashir ya yi titi ƙafa babu takalmi ya samo mai taxi ɗin. Aka zo ya sake kinkimar ta, ya saka cikin taxi ɗin suka tafi asibiti. Sai da ta yi sati guda a asibitin aka sallamo ta, ta warke sarai kamar ba ita ba. Ranar da aka sallamo ta farin ciki wajen dangi ba a cewa komai. Ba ma kamar Bashir, wanda ji yake kamar an mishi albishir da gidan aljanna. Ku yi haƙuri ina ta hamma, ni ba bacci nake ji ba, ba yunwa nake ji ba, tsabar gajiya ce. Kuma ba na son in tsaya ban ƙarasa ba shi yasa. Bayan ƙura ta lafa sai Malam Sidi da Baba Malam suka kawo musu ziyara. A nan ne kuma za a yi faɗan ƙarshe da Jalal. Malam Sidi ne ya fara yi wa Minal ruƙiyya inda shi kuma Baba Malam yake a gefe yana watsa mata ruwan addu'a. Can sai suka ji ƙofofi sun fara buɗuwa suna rufewa su kaɗai. Winduna ma haka suke dukan junansu. Wata irin iska ta dinga tasowa kamar za ta ɗauke mutum. Kawai sai suka fara jin dariya. Malam Sidi ya ce, "Ho ɗan nema, Da me ka zo yau kuma? Ta bakin Minal yake magana, wacce zuwa yanzu gaba ɗaya kamanninta sun sauya, idanuwanta sun zama baƙi ɗaya. Ta ce, kun yi zalunci, ba ku da adalci. A kan me za ku dage sai kun raba ni da matata? Malam Sidi ya ce, yanzu za ka rabu da ita ta daɗi ko sai an yi maka tsiya-tsiya? Wallahi ba zan rabu da ita ba, sai dai na kashe ta na kashe mijin nata in ya so kowa ma ya rasa. Wannan karon ma ku kuka yi min kancal kuka hana ni cika burina, amma wannan karon na shirya wa duk wata hanya da za ku ɓullo min. Malam Sidi ya ce, ai sai na bar ka sannan za ka aikata wannan mugun nufin naka. Domin ni ma a yau na shirya fuskantar ka kuma insha Allah yau zan yi maganin azzalumi irinka, zan kawo ƙarshen zaluncinka. Jalal ya sake ƙyalƙyala wata shu'umar dariya ya ce, wallahi ba ka isa ba, na fi ƙarfinka ba za ka iya da ni ba. Sai Malam Sidi ya ci gaba da karatun shi inda Baba Malam ya ɗauko wani mai ya shaƙa wa Minal a hancinta. Wani irin ƙara take yi amma da muryar Jalal. Ga shi an ɗaure mata hannu ba halin ta goce maganin. Haka ta dinga ihu jikinta na fitar da hayaƙi. Baba Malam ya ƙara watsa mata ruwan addu'a. Ta sake saka wani ihun da wani gurnani tamkar mayunwacin zaki. Tsabar taurin kai Jalal ya ƙi haƙura ya fita, su kuma Malam Sidi da Baba Malam sun ƙi haƙura, haka suka dinga shan gumurzu da shi, har daga ƙarshe dai sai da aka ƙone shi ƙurmus. Bayan ƙura ta lafa Minal ta dawo hayyacinta ta ganta a jiƙe da ruwa, ga jikinta ya mata nauyi sabida ƙarfin Jalal da kuma irin murƙususun da ya sha kafin ya ƙone a jikinta. Haka Umma ta dinga jera mata sannu. Malam Sidi ya ce, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan badaƙalar, an samu an rabu da wannan fitinannen aljani mai naci. Allah ya raba mu da tashe-tashen hankali da aka fuskanta. A nan nake son na jawo hankalinki ke Minal akan irin abubuwan da kika aikata a rayuwarki ta baya, wanda hakan ya haifar miki da wannan matsalolin da kika shiga. Kin ga wannan sex chat ɗin da kike gani masifa ne ba ƙarama ba, domin shi ne Ummul aba'isin duk wannan lamarin. Shi fa aljani da kike ganin shi, yana sha'awa, kamar yadda ɗan adam yake da sha'awa, kuma a duk lokacin da kika yi wani kuskuren da ya janyo hankalin shi gare ki, to kina cikin matsala da ke da duk wanda yake kusa da ke. Kin ga ya yi bayanin cewa sanadin chatting na batsa da kika yi da wani wanda baki sani ba shi ya ja hankalin shi gare ki, har ya zo ya fara sha'awar yin tarayya da ke, a hankali har ya fara soyayya da ke, kina ganin har kusan sanadin rayuwarki ya yi miki. Wannan ya ishe ki ishara. Minal ta ce, haka ne kam, insha Allahu zan kiyaye. Minal kuka take yi sosai zuciyarta cike da nadamar abin da ta aikata, ga matsananciyar kunyar abin da ta aikata. Ta ce, gaskiya ne na yi matuƙar nadamar abin da na yi, kuma insha Allah ba zan sake aikata makamancin hakan ba. Ta dubi Bashir ta ce, Habibi ka yafe min laifin da na aikata, don Allah kada ka riƙe ni a ranka. Ya ce, babu komai Habibati, insha Allahu komai ya fice, Allah ya baki lafiya. Duk wajen suka amsa da amin. Malam Sidi da Baba Malam suka haɗa wa Minal magunguna na sha, na wanka da kuma hayaƙi, sai kuma haɗe-haɗen mayuka wanda za ta dinga shafawa a jikinta da kanta. Sannan aka ba ta shawarar ta dinga yawaita zama da ɗankwali, ta kula da addu'a yayin shiga banɗaki da kuma fitowa. Addu'ar barci da sanya tufafi da cirewa, sai kuma azkar na safe da yamma, wanda ko shi kaɗai ya ishe ta kariya daga sharrin mutum da aljan, kamar yadda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, akwai a cikin Hisnul Muslim. Sai kuma ta dinga kula da yin sallah a kan lokacinta, wanda hakan yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Haka Abba da Umma suka yi ta yi mata faɗa daidai gwargwado, sannan Umma ta raka ta gidanta. Zaman lafiya sosai suke yi ita da Bashir ɗinta, inda yake shayar da ita ruwan soyayya kala-kala, ita ma kuma ba a bar ta a baya ba wajen yin biyayya da duk wani umarnin shi, tana kuma ƙoƙarin kyautata masa, tana gujewa ɓacin ran shi. Bayan wata 11 da aurensu ta sankato ɗiyarta mace kyakkyawar gaske. Farin ciki wajen Bashir ba a cewa komai. Ranar suna ɗiya ta ci sunan mahaifiyar Bashir wato Maryam, inda ake kiranta Intisar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada ku manta dai subscribe Yankari Hausa Novel, share and like.
Mun gode sosai.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.